الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu sauraron wannan tasha mai albarka ta Markazin Tarbawi al-Islami, ina yi mana fatan alkhairi tare da addu'a Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sannan ina yi muku sallama wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gatanta mu da ita a cikin shari'ar mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillahi, kamar yadda muka saba a cikin Ramadan ɗin nan, wannan tasha ta gabatar da shirye-shirye akan abin da ya shafi watan Ramadan, ma'ana akan yadda za mu ingantaccen azumi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu a cikin koyi da annabi mu Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. To alhamdulillahi, duk da cewa shirye-shiryen takaitattu ne ba masu yawa ba ne, a yau kuma insha Allahu shine shirin da za mu rufe, ma'ana za mu rufe shirye-shiryenmu na Ramadan da shi, mai taken bankwana da watan Ramadan. Kafin insha Allahu kuma bayan sallah shirye-shiryenmu za su fara, wanda za mu dinga yin su insha Allahu akai-akai, za mu sanar da ku. To idan aka ce bankwana da watan Ramadan, bankwananmu da watan Ramadan yana ɗaukan abubuwa guda biyu. Na farko, a cikin yin bankwananmu da Ramadan, wajibi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi a cikinmu ya zage dantsi, ya yi abin da ya kamata iya gwargwadon iyawarsa, wajibinsa ne, dolensa ne, zai ji ba daɗi, zai ji raɗaɗi a cikin zuciyar shi, zai ji subhanallahi kaɗaici, zai ji damuwa, zai ji irin yanayin ba daɗi saboda Ramadan zai ƙare. Masu biyayya kenan, waɗanda suka yi biyayya a cikinmu za su ji ba daɗi, suna masu bankwana da Ramadan. Zai zama cewar irin ransu yana sosuwa akan cewar Ramadan zai ƙare. Subhanallah, saboda wata ne mai tarin alkhairi, mai tarin albarka, mai tarin fadala daban-daban. Da haka masu ibada a cikinsa ba za su so ta yanke ba. Dukkan wanda ya san darajarsa ba zai so ya ƙare ba, sai dai bayan da ya iya haka Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya. To amma zai yi bankwana da shi tare da jimami, jimami mai nauyi. To sannan a cikinmu kuma wanda ya sakaci bai yi abin da ya kamata ba, tabbas idan har yana da rabo zai yi bankwana da Ramadan ne shi ma cikin mai damuwa da zargin kansa, subhanallah, da jin raɗaɗi a cikin zuciyarsa akan cewar bai karɓi baƙuncin Ramadan yadda ya kamata ba, saboda Ramadan baƙo ne, kamar yadda malamai suke cewa duk wanda ya karrama baƙonsa shi ma baƙon zai karrama shi. Ma'ana duk wanda ya karrama Ramadan, ya shirye-shirye wajen zuwan shi, ya yi abin da ya dace a cikin shi, to shi ma Ramadan zai karrama shi. Ramadan baƙo ne, kamar yau ya zo gashi kamar yau zai ƙare. Subhanallah. To don haka wanda ya sakaci a cikin watan Ramadan shi ma in dai har yana da rabo ya san abin da yake, zai ji damuwa ya ban kwana da Ramadan da cewar bai yi abin da ya kamata ba. Don haka abin da zai taimaki kansa wajen cike gurbin da ya samu, wajen tasgaran da ya samu, shine nadamarsa ta zama ya ƙare ta A cikin tuba da kuma shirin kyautata ayyukansa a bayan Ramadan. To kun ga kenan wannan kashi biyun, waɗanda suka yi ingantacciyar ibada a Ramadan da waɗanda suka yi sakaci, su ne za su ji wannan, za su yi wa irin wannan bankwanan da Ramadan. To me muke tunani ga waɗanda kuma kullum ƙirge suke yi suna so Ramadan ya wuce? Subhanallah. To kashi na biyu na wannan, subhanallah, kashi na biyu na bankwananmu da Ramadan, shi kuma yana ɗauke da mutum zai yi shiri na musamman saboda yana tunanin Ramadan zai wuce. Duk lokacin da za ka yi bankwana, ko da mutum ne ya zo wurinka za ku yi bankwana, irin ya zo wurinka ya samu awanni ko ya samu kwanaki ko ya samu watanni, to lokacin da kake bankwana za ka yi bankwana da shi, kana ƙoƙarin ka kyautata masa kyautatawar da baka yi masa a farko ba. To haka shi ma Ramadan lokacin da ya zo tafiya, yana daga cikin bankwanan da za mu yi da shi, mu kyautata ibadunmu, mu ninninka su yanda za mu yi bankwana da Ramadan muna masu bege, subhanallahi, da ƙaunar wannan wata, mu kyautata ibadunmu, mu cika ibadunmu, mu ƙara ibada akan ibada. Kun ga kenan ashe hatsari ne babba ga wanda idan aka ce masa Ramadan za a yi 30 ya faɗi maganganu manya-manya waɗanda za su iya ma rushe masa imani. Wani ya rantsuwa akan ba zai 30 ba, wani ya ce guda ɗayan wane zai yi wa, maganganu marasa tarbiyya, marasa asali, wanda idan mutum bai wasa ba za su lalata masa imani. Duk wanda ya azumci watan Ramadan da gaske, alhalin ya san menene matsayinsa, kuma ya san abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa na fadala da alkhairi na albarkatu na Ramadan, to wallahi ba zai yiwu ba ya guda 29 a ce ba a ga wata ba, dole sai an yi 30, ya complain akan haka, ba za ka samu ba. Wanda zai iya complain akan cewar ya yi azumi 29 an ce ba a ga wata ba, yanzu dole sai an yi 30 tukunna za a yi sallah. Wanda zai iya complain a wannan, wanda bai san kansa ba, bai san me yake yi ba, bai san shari'ar Allah ba, bai san hikima da fadala da alkhairi da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufin al'umma da ita ba, bai sani ba. Allah Ubangiji kada ka samu a cikinsu. To subhanallahi, bayan wannan bankwanan mu da Ramadan na mai ƙoƙarin mu ninka ibada a ƙarshensa, muna masu begensa, to sai kuma mu yi shiri na zuwan rana ta musamman. Wace rana ce? Ranar Idi, ranar da ake bananza ta gafara, ranar gafara, ranar rahama. Ranar Idi babbar rana ce a wajen musulmai, babbar rana ce ranar Idi. Da haka a cikin shirye-shiryenmu da za mu yi a ranar Idi, ma'ana a cikin bankwananmu da watan Ramadan, za mu yi shirye-shiryen ranar Idi, saboda labudda sai ta zo. Za mu yi farin ciki da wannan rana, mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala akan da ya ba mu ikon muka ga Ramadan, muka yi ibada a ciki, gashi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu mun ga ƙarewar Ramadan har za mu tafi Idi mu yi sallah. To wajibi ne mutum ya farin ciki da wannan, ya shirya wannan rana, kuma yana mai fatan rahamar samun rahamar Allah subhanahu wa ta'ala da gafararsa a cikin wannan rana. Yana daga cikin shirin da za mu yi a ranar Idi, ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari mu yi koyi da Annabi alaihi salatu wassalam a wannan rana. Ya zamana cewar duk abin da za mu yi, duk abin da mutum zai, inda yana kiran kanshi musulmi, kai ya yi gaban kanshi, ya tambaya, ya karanta, ya tabbatar da cewar menene shiryarwar Annabi alaihi salatu wasalam a wannan aiki. Saboda kowace specific ibada wadda ta zo mana daga Annabi alaihi salatu wasalam, to akwai yadda yake yin ta. Daga cikin fadala da alkhairi wanda za mu gane cewa ranar Idi ba ranar wasa ba ce, hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito cewar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa wa sahabbansa cewa yana faɗa musu ma'ana muhimmancin ranar Idi, wato yana umartar gaba ɗayan musulmi, matansu da mazansu, samarinsu da 'yan matansu, Tsofaffinsu da yaransu, kowanne ya halarta a ranar Idi saboda fadala da alkhairin wannan rana. Ba wanda aka cire. Wani abu da zai ba mu, subhanallahi, mamaki ya ƙawatar da mu shine Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa, kun ga dai ranar Idi ranar sallah ce. To Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa da sahabbansa, hatta mata masu haida wanda ba su da tsarkin da za su yi sallah, hatta mata masu haida, ya ce a ranar Idi gaba ɗaya su fita wajen Idi, saboda me? Alkhairin da za ake fatan su samu, albarkar da ake fatan su samu, rahamar da ake fatan su samu, gafarar da ake fatan su samu. Ɗaya daga cikin sahabbai mata, Allah ya ƙara musu yadda, da dukkanin sahabban Annabi mu alaihi salatu wasalam, take tambaya take cewa ɗayar mu ba ta da jilbab ɗin da za ta sa, ma'ana ɗayar mu ba ta da hijabin da za ta fita da shi. Sai Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa, wato ‘yar uwarta ta ara mata daga jilbab ɗin da take da shi. ‘Yar uwarta ta ara mata daga jilbab ɗin da take da shi. Ku duba ‘yan uwa. Saboda me? Ya zama lazim ta je. Ashe kun ga yana daga cikin koyi da Annabi alaihi salatu wasallam da jin maganarsa da sansa, ya zama cewar subhanallahi magidanta sun bar iyalinsu daga matansu da 'ya'yansu bai da kwarkwata ake cewa ko kafatan ɗinsu su tafi wajen Idi. Rashin zuwa wajen Idi rashin sani ne. Su tafi wajen Idi, subhanallahi, su nuna farin cikinsu, suna masu neman gafarar Allah subhanahu wataala da albarkar wannan rana. To wannan shine. To don haka yanzu idan muka lura da wannan magana ‘yan uwa, Annabi alaihi salatu wasalam ya umarci sahabiya ta are jilbab daga wajen ‘yar uwarta, ashe kenan ba hijabi mace mukallafa ba za ta fita ba. ‘Yan uwa, sai mun sake shiri, wajibin mu sai mun kutsa, mun dage, mun zage dantse, mun je mun nemi ilimin shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Mu yi wa kanmu faɗa, mu sani cewar wannan rayuwar mu ba mu maka halicci kanmu ba. Kada mutum ya kuskura ya mai da karan kansa shi ɗan kansa ne. Hukumci da kansa zai yanke, hukumci da kansa zai zartar, hukumci da kansa zai tsara, duk abin da ya ga dama shi zai yi. A'a, idan mutum ya yi haka kuma zai ga abin da baya zato baya tsammani a lokacin da ya haɗu da mahaliccinsa. Rayuwar duniya kuma ba za ta taɓa masa daɗi ba. Wajibi ne kana matsayin ɗan adam, kana matsayin bawa, kana da mahalicci kenan, sai ka saurara ka tabbatar da cewa me mahaliccin ka ya umarce ka yi a dukkanin abin da za ka aiwata. Da haka saka hijabi, yan uwa mata, wajibi ne daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wataala ya wajabta, ba mu kaɗai ya wajabta ba, tun daga matayen Annabi alaihi salatu wasalam da 'ya'yansa, abin da ya faɗa mana kenan har izuwa matan muminai. In dai kwa mutum yana daga cikin wanda suka yi imani, to har duniya ta ƙare hijabi wajibi ne akan mace mukallafa. Yara kuma ana musu tarbiyya ne da hijabi, saboda idan suka tashi ba zai musu wahalar sakawa ba. Da haka irin abubuwan da muke yi a yanzu, ina so ne mana nasiha. A wajen Idi sautari za ka gani mahaifi ya taho da iyalinsa, a ciki akwai yara, akwai yara 'yan shekara 7, akwai yara 'yan shekara 10, ma'ana mata. Za ka ga cewa suturar da take jikinsu wani lokaci sun saka riguna iya gwiwa, wani lokaci gashinsu a waje yake, ko kuma an saka ɗan ƙanƙanin mayafi, rabin gashin a waje, rabin gashin a fi irin a cikin mayafin. Subhanallahi, sun taho, da suka taho ina suka taho? Iyaye ba su faɗa musu ba, before su taho iyaye ba su yi musu bayanin za mu je Idi ba, za mu je Idi, ba su yi musu bayanin menene ma'anar Idi ba. To irin wannan yanayin zaka ga sun zo cikin masallaci an tada sallah, subhanallahi, wani lokacin ba dama ba su da alwala, ba su da alwala, ga yanayin kayan da suke ciki, haka za su yi sallah. Wani lokacin kuma za ka ga suna ta zirga-zirga a hakan nan, suna tafiya masallaci, suna ta tattake mutane, za su je su yi me? Za su je su yi wa alwala. To a wannan yanayin yanzu, kai yanzu subhanallahi, idan muka dubi yanzu kamar wasu su gan mu, ina za ku je? Wajen ibada. Haka shari'ar ku ta yi umarni ku yi shiga? Me za mu ce musu? Mu dai musulmai ne, an san komanmu Daban ne, special ne ko mu na musulunci. Sai ce, oh, haka musuluncin ma ya ce ku yi shiga? Me zan ba su amsa? To abin da ya kamata mu tarbiyyantar da yaranmu waɗanda ma ba su kai irin kamar subhanallah shekarun balaga ba, mu tarbiyyantar da su akan shiga mai kyau, ballantana kuma za su je masallaci su yi wa Allah sallah. Wajibi ne ga iyaye su faɗa wa yara kafin a je idi ga abin da ake a idi, ga fadalar idi, ga abin da ake samu a idi. Saboda haka shigar da za a yi wa yara ya zama cewa shiga ce ta kamala, sun je su yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ibada. Sannan a kwaɗaitar da su su yi alwala tun gida. Idan kuma ba su yi ba, idan suka suna zuwa masallaci, kowa ya alwala ya zo ya zauna a nutse ya jira sallah. Wannan shine. Sannan kuma matan da ba sa zuwa da subhanallahi suke saka hijabi kaɗai saboda idi, ana gama idi shikenan, dama haka suke faɗa, za mu ɗinka hijabin idi. Bayan idi fa babu hijabi, an sai mayafai suna nan a ajiye. Za mu zo kan magana. To wannan kenan, ya zama cewar kowaccen mu matan mu sun yi me, sun yi shigar su ta musulunci yadda shari'ar mu take so, ba hijabin kwalliya ba. Malamai suka ce hijabul mutabarrij min alwailat, hijabin kwalliya ba abin da yake jawo mutum wacce take sa shi sai azaba. Kaga hijabi an sa masa maɓallai, kaga hijabi an masa style, kaga hijabi an masa an can an matse shi an mai, duka wannan na son zuciya ne. Mutum kawai yana nuna shi ɗan kansa ne, ba wanda ya isa ya sa shi, ba wanda ya isa ya hana shi. Hijabi plain ake so, plain hijabi wanda ya rufe jiki, wanda ba a ganin surar jiki, ba a ganin siffa, ba a ganin, baya nuna cewar ga abin da yake cikinsa. Wato mai duhu, mai kauri, kuma wanda zai je har ƙasa ka ake buƙata. Ba a magana, ba a neman style a cikin hijabi. To subhanallah, wannan shine hijabin da ya kamata mu saka. Sannan bayan wannan yana daga cikin shiryarwar Annabi mu sallallahu alaihi wasallam, wato sunnarsa, yana yin kwalliya ranar idi, kayan da suka fi kowanne kyau yake sawa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka ba dole ba ne sai ka ɗinka sababbin kaya ko mun ɗinka sababbin kaya idan subhanallah ba mu da abin da za mu ɗinka. Idan Allah ya ba mu, falillahi alhamd. Idan Allah bai hore mana ba kuma, kayan mu wankakku waɗanda suke tsaftatattu, waɗanda suka fi kowanne kyau, sai mu saka su ranar idi. Wannan yana daga cikin sunna. Maza za su saka turare, mata dama ba sa saka turare a waje. In dai su suna koyi, suna jin maganar Annabi alaihi salatu wasalam. Turaren mace a gida za ta saka shi. Mace idan tana da kaman drum na turare, za ta shiga ciki ta yi wanka ta fito, subhanallah, a cikin gidanta tun daga gashinta har kafarta, ba ta da problem. Kayan ma a jiƙa su a ciki su bushe da turare wanda za ta saka a cikin gida, ba ta da problem. Amma da zarar mace mukallafa ta fito da turare, liyajidu rihaha, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce fahiya zaniya, ita mazinaciya ce saboda hatsarin turare. To bayan sallah za ku dinga jin shirye-shirye wanda insha Allah za su wayar mana da kai mu san mecece shari'ar musulunci, mu kwaɗaita da ita, mu sota, mu san cewar maslaha ce ga rayuwarmu insha Allah, kuma mu bi ta. To bayan wannan, idan mutum mace za ta ita ba za ta sa turare ba, namiji zai ci kwalliyarsa, shi ma ya saka turare, ita kuma za ta yi za ta saka kayanta sababbi ta rufe su da hijabinta. Alhamdulillah. To bayan wannan, daga cikin sunnar Annabi alaihi salatu wassalam, yana cin dabino kafin ya fito daga idi, wato idan idi na sallah ne na azumi, kamar ƙaramar sallah kenan. Saboda me? Saboda bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. An gama azumi, a yi gaggawar buɗe baki, yanzu ba a azumi. Subhanallah. Annabi alaihi salatu wasalam yana cin dabinai kafin ya fito, kuma yana cin su ne akan mara, wato ko ya ci ɗaya, ko ya ci uku, ko ya ci biyar, duk dai wanda zai ci mara yake ci. Saboda Allah witir, Allah mara ne, yuhibbul witr, yana son mara. To subhanallahi, idan ya ci wannan dabino kafin ya fito kenan ya karya. Ya ranar yana nuna ba azumi, an gama ibadar da aka umarta, sai kuma wata in Allah ya kai mu. Subhanallah, kun ji tsari na musulunci da burgewar shi kenan. Akwai lokaci Allah subhanahu wataala ya ce mana ayyaman ma'aduda, lokaci ne ƙidaddagagge.
Subhanallah, don haka mai farin ciki da Ramadan, komai farin cikin ka lokaci ne ƙididdigagge zai wuce. Mai baƙin ciki da Ramadan, komai baƙin cikin kai, kwantar da hankalinka, zai zo ya wuce. Alkhairi ne ya zo maka. Saboda haka zai zo kuma ya tafi, shi ba zai zauna ba. Ayyaman ma'aduda. To subhanallahi, bayan Annabi alaihi salatu wasalam ya ci dabino, sannan yana fita. A yayin da ya tabbata a sunnar Annabi alaihi salatu wasalam, yana fita ne da ƙafa yake tafiya a idi. To don haka malamai suka ce idan mutum yana da uzuri, kamar yana da nisa, yana da mai, shi ma zai iya taho, zai iya hawa abin hawa. Amma dai in dai mutum ba shi da, kamar misali, subhanallah, ya danganta da irin ƙarfin koyin mutum da sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Idan kuma yana ganin ya taho da iyali, ba za su iya wannan tafiyar ba, ko kuma yana da uzurin nisa, zai iya tahowa abin hawa. Amma dai Annabi alaihi salatu wasallam yana tafiya ne a ƙafa ya dawo a ƙafa. To bayan wannan, a yanayin tafiyarsa kuma akwai wata sunna da yake tabbakawa sallallahu alaihi wasallama. Annabi alaihi salatu wasalam hanyar da yake tahowa idi ba ita yake koma ba, yana saba hanya. Wato idan ya biyo ta wannan hanyar ya zuwa idi, a koma kuma sai ya canja hanya. Saboda haka ga fili ga mai doki. Ƙaunanmu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce za ta ba mu damar mu koyi da shi. Amma ƙauna da fatar baki ba aiki ba ƙauna ba ce, sambatu ne. To subhanallahi yan uwa, fadala da alkhairi na wannan ranar idi ba ƙarami ba ne. Ibn Rajab, Allah ya masa rahama, yana cewa wato ita ranar sallar azumin Ramadan ta zama idi ne na gaba ɗayan al'umma. In aka ce idi, wato ranar bikin murna, ranar jin daɗi, ranar farin ciki, ranar biki na murna, farin ciki, walwala, nishaɗi. Wannan nishaɗi da ake da farin ciki da jin daɗi da walwala, kun san dalilin me yasa ake yin su? Ba dalilin wai ana saka wai sababbin kaya ba, ba dalilin wai ana cin abinci ba, ana cin abincin sallah, ba dalilin wai subhanallahi wai Ramadan kawai ya tafi ba, wai ka daina ƙishirwa, ka daina jin yunwa, ba dalilin wani abu ba, a'a za a yi wasan sallah da me. Wannan murnar da ake ita take sawa ake saka sababbin kayan, ita take sawa ake nishaɗin, ake komai. To saboda wannan ranar rana ce da Allah subhanahu wa ta'ala yake ‘yanta bayinsa. A cikin waɗanda yake ‘yantawa, yana ‘yanta masu manyan laifuka. Kamar yadda ya gabata a program ɗin da ne a baya, watan Ramadan shi karan kansa kafara ne ga mutum. Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗi maganganu uku akan man sama Ramadan imanin wa ihtisaban, wanda ya azumci Ramadan yana mai imani da Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ya yarda da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya alƙawarta na ladan da zai bayar, kuma wa ihtisaban, yana kwaɗayi, yana fatan wani, yana ƙaunar wannan ladan. To gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, za a yafe masa abin da ya gabata na laifukansa ƙananu, kamar yadda ne bayani. Wanda ya azumin Ramadan yana da wannan fadalan. Sannan wanda ya tsewa daren Ramadan yana da wannan fadalan. Wanda ya tsewa a daren Lailatul Qadar yana da wannan fadalan. Kun ga abubuwa guda uku kenan akan mutum, amma ban da manya-manyan zunubai. Su manya-manyan zunubai sai mutum ya tubar wa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala yake yafe masa su, sai ta hanyar tuba. Sai mutum ya tubar wa Allah, ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya so da afuwa sai masa afuwa. To don haka subhanallahi, a ranar idi waɗanda suka tubar wa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin azumin Ramadan game da manya-manyan laifuffukan da suke yi, suka tuba, ranar idi Allah subhanahu wa ta'ala zai ‘yanta su. Tuba kuma ku yi tuna kamar yadda program ya gabata, ba tuba na mazuru ba. Ranar idi Allah subhanahu wa ta'ala zai ‘yanta su daga wuta. Don haka waɗannan masu manya-manyan laifuka waɗanda a da ba su isa su yi kafaɗa kafaɗa da bayin Allah ba, masu kiyaye dokokin Allah, waɗanda ba sa kutsa kansu cikin manya-manyan laifuka, to rana kuma sai su haɗu da su. Subhanallah. Azumin Ramadan ya wanke su, tuban su ga Ramadan ya wanke su, sai su shiga cikin bayin Allah masu biyayya.
To wannan rana farin cikin da ake mata da murnar da ake mata da walwala da buɗe haƙoran nan da ake yi, saboda ranar ‘yantawa ce, ranar rahama ce, ranar rahama ce. Don haka ake gode wa Allah a ita. Don haka subhanallahi, da zarar an ga jinjirin watan Shawwal sai a fara kabarbari, ana fara me, ana fara godiya. Haka ne sunnar Annabi mu alaihi salatu wasallam. Da zarar an ce an ga wata, to sai a fara kabarbari tun daga dare, ai ta kabarbari, ai ta kabarbari har a wayi gari, har a tafi idi, har sai liman ya ta da sallah tukunna kabarbari sun ƙare. Subhanallah, haka Allah subhanahu wataala ya umarce mu. Allah ke cewa cikin suratul Baqara aya ta 185, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, walitukmilu al'idda walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Da haka mutum zai ta godiya, zai ta godiya, zai ta godiya tun daga lokacin da aka ce an ga wata. Ba wai ai ta iho iho ba, ai ta saka kiɗe-kiɗe. Fa subhana rabbi, yan uwa, mi wa yaran mu tarbiya, mu tsaya akan iyalanmu. Subhanallah. Sigar da ake yi ta zikiri a ranar tun daga lokacin da aka ga wata har a tafi idi shine Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Haka mutum zai ta yi, ba mace, ba namiji, ba yaro, ba saurayi, ba kowa. Mutum idan ya sako iyalinsa gaba, shi yana yi, su suna yi, kuma ba a jam'i a haɗa baki. A ibadar da Allah subhanahu wa ta'ala shar'anta mana, subhanallahi, daga Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba a zikiri da murya ɗaya. Abin da ake buƙata, kowa zai yi nasa daban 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 daban, kowa daban za a rubuta mishi ladan shi. Haka ka'idar shari'ar mu take. Saboda haka idan mutum ya ɗebo iyalinsa a cikin mota, shi yana yi, su suna yi. Idan ka ji sun yi shiru, za ka ɗaga muryar ka cewar da zikiri. A ɗaga murya, yan uwa, a ɗaga murya, saboda Allah subhanahu wata'ala shi ya isa yi mana wannan alkhairin. Allahu akbar, Allah shi ne mai girma, shi ya fi kowa girma, banda shi ne mai girma, wa isa yi mana wannan alkhairin? Wa isa yi mana wannan alkhairin da fadala? Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, babu wanda ya cancanta da bauta sai shi shi kadai. Mutum ya ta maimaitawa Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Mutum ya ta maimaitawa, ya ta maimaitawa har izuwa lokacin ya je wajen idi, ya samu wuri ya zauna ya nutsu. Babu maganar hotuna, yan uwa, mu ji tsoron Allah. Maganar hotuna, a zauna a sahun idi ana hotuna, ana hira, ana gulma, ana waye, a'a. Babu maganar nunawa proud da kayan da mutum ya zauna a nitse, bai san menene yake faruwa a wannan lokaci ba na game da alkhairan Allah, bai san irin zirga-zirgar yadda mala'iku suke zirga-zirga a wannan lokaci ba, bai san irin alkhairi da rahama Allah take zuba ba. Ya zauna ya nutsu, ya ta me, ya ta zikiri, ya ta wannan zikirin har liman ya ce a tashi. Tukunna bayan an tashi kuma an yi sallah, kada ya kuskura. Mutanen suna da wata ɗabi'a a cikin zuwa idi, a cikin sunnan zuwa idi akwai mutum ya a cikinta akwai ana buƙatar mutum ya tsaya ya ji hutuba. Wannan hutubar da ake shiryawa za ta amfani mutum. Hutuba ce wacce ake yi wacce za ta raya zuciya, ta yi mata caji, mutum ya yi caji, subhanallahi, ya zama cewar bayan Ramadan kuma ya daɗa zage dantse wajen ci gaba da bin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka mutanen mu suna da wata ɗabi'a, da zara an ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai kaga mutum ya ɗauki sajjada shi kawai, sai ka ce kore shi akai. Shikenan kawai ya ɓace ya bar wurin. Mutum ya ɓace ya bar wurin, shikenan sai ka ga fili fetal, da kuma ana me, ana kokaye kokaye babu wuri, sai ka ga fili fetal. Magana ta Allah, wannan rashin rabo ne. Bayan mutum ya idar da sallah, ya tsaya ya saurari hutuba. Bayan ya yi hutuba, ya yi addu'a, ya ce amin amin, liman zai yi wannan, ya faɗi shi ma buƙatar da yake buƙata, sannan alhamdulillah ya tafi. A ɗazu na yi maganar cin dabino da safe, wanda ba shi da dabino kuma malamai suka ce zai iya cin abin da ya sauka a gare shi. To bayan wannan kuma idan aka tashi daga wannan subhanallahi, yana daga cikin sunnar Annabi mu alaihi salatu wasalam mutum ya ziyarci yan uwan shi. Ziyarta zaka iya ziyartar su ta kafa, zaka iya ziyartar su ta waya, duka ka yi su da niyyar cewar ibada zaka yi wa Allah, mutum zai samu lada. Sannan daga cikin Ban kwanan mu da Ramadan, 'yan uwa, za mu yi shirin yin azumin Sitti Shawwal. Sitti Shawwal rahama ce ga Allah ta Allah subhanahu wa ta'ala a gare mu da kuma wata fadala a ƙarin fadala. Annabi alaihi salatu wassalam yana yi mana talla a cikin hikima, wato yana jan hankalin wanda yake da rabo cikin limana, yana ce mana: man sama Ramadan, wanda ya azumin watan Ramadan, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, sannan sai bi shi da azumi guda ɗai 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 har guda shida a cikin watan Shawwal, ya ce kana ka siyamid dahar, zai zame masa kamar yayi azumin shekarar gaba ɗaya. Kun ga mai rabo ba zai bar wannan ba. Yana daga cikin bankwanan da za mu yi da Ramadan, bayan mun gama azumin watan Ramadan kuma mu shirya mu yi azumi guda shida, saboda mu ji maganar Annabi mu alaihi salatu wasallam wanda ya kwaɗaitar da mu. Ba tilasta mana yi ba, amma ya yi wa mai hankali mai rabo talla. Wa yake so? Idan mutum baya so, falillahi alhamd. Man amila salihan fali nafsi wa man asa'a fa alaiha. Mutum ya kyakkyawan aiki kansa yi wa, in mutum ya munana kansa yi wa. Saboda haka da shi mutum yake wa kansa a ranar da subhanallahi mutum ba shi da wani abu ma da zai iya saka dashin. Allah ka rufa mana asiri. Saboda haka yana daga cikin bankwan da za mu yi da Ramadan, yan uwa, mu yi azumin Sitti Shawwal, mu daure, kada mu faɗi maganganu kamar yadda waɗanda ba su san muhimmancin shari'ar musulunci ba suke faɗa. Wani ya ce wane ne, a maganganu dai marasa tarbiyya. Allah ya mana tsari. Da fatan za mu yi bikin sallah lafiya, yan uwa. Mu tuna cewar a azumin Ramadan Allah subhanahu wa ta'ala yana ‘yanta bayi. Kullum addu'ar mu da zaka ji idan mutum ya yi maka, idan mutum ya yi maka magana, idan mutum ya yi maka text message, kowace irin magana, Allah ya sa muna daga cikin ‘yantattu. Kullum haka ake faɗa. Sannan rana iri kama abin da na faɗa, rana ce ta ‘yanta bayi. Subhanallah, 10 da 10 kenan, alkhairan Allah. To abin da mutum zai ba wa kansa amsa, ya yi shi shi kaɗai, ya magana da zuciyar shi shine: kai kana daga cikin waɗanda aka ‘yanta? Ni ma ne zanta da zuciyata akan cewar ina daga cikin wanda aka ‘yanta. Kowa ya kalli yanayinsa, ya kalli aikinsa, subhanallahi, ya tambayi kansa, shin ina daga cikin wanda aka ‘yanta? Dama ba wanda ya sani, fata muke wurin Allah. To amma aiki yana iya bayyana maka. Ibada, malamai yanda suka faɗa, musamman ibada irin ta season irin wannan, kamar ibada aikin hajji, ibadar azumi irin na Ramadan, tana da alamun karɓa. Haka malamai suka ce, Allah ya musu rahama. Menene alamun karɓarta? Malamai suke cewa kamar misali mutum ya yi aikin hajji, kafin ya yi aikin hajji yana da wasu munanan ɗabi'u da yanayin, subhanallahi, sakaci a ibada da abubuwa dai daban-daban wanda ba a san mutum mai kamala ba shi da su. To sai kuma ya zo ya aikin hajjinsa, Allah ya taimake shi, aikin hajjinsa ta yi daidai. To daga cikin abin da ake sa ran an karɓa shi ne bayan aikin hajjinsa sai a ga ya gyaru. Idan ma abocin ƙarya ne, sai a ga ya kame bakinsa, babu maganar ƙarya sai gaskiya. Idan kamar da a cikin zance yana ƙarya su 10, sai a ga yanzu idan aka yi magana mawuyaci ne ƙarya biyu ko uku. Wani lokacin ma a hankali hankali sai ta tafi. Sai a ga cewar idan ma abocin girman kai ne, sai a ga ya zama mai sauƙin kai. Idan ma abocin zalunci ne, sai a ga ya ɗauke hannunsa daga zaluntar mutane. Subhanallahi, munanan ɗabi'un da duk sun tafi, ya gyaru, ya nutsu. Haka ne alamun karɓa aiki, musamman irin ibada ta season. Haka season ɗin watan Ramadan, abin da malamai suke faɗa shi ma haka, idan mutum ya azumin sa na Ramadan kuma ana sa ran Allah subhanahu wataala ya karɓi masa, menene alama? Alamar da ake ganewa bayan Ramadan, sai mutum ya ci gaba da nagarta kamar yadda yake da Ramadan. Dama abin da Allah subhanahu wataala ya shirya mana alkhairi saboda ya tarbiyyantar da mu, ya saita mu, shine la'allakum tattaqun, saboda mu zama masu taqwa. Taqwa kuma shine kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala, bin umarnin Allah da kiyaye saba masa. Shine mutum yana yin haka yana mai tsoron azabar Allah kuma yana mai fatan ladan Allah. Shine taqwa. To haka Allah subhanahu wataala ce ya wajabta mana azumi ne Kamar yadda ya wajabta waɗanda suka gabace mu saboda mu samu takawa. To idan mutum ya gama azumin Ramadan, in dai azuminsa ya karɓi, ya samu wannan takawar, ya dace da wannan tarbiyyar da Allah subhanahu ta'ala ya yi nufin ya tarbiyyantar da bayan ya dace, to za a ga bayan azumin Ramadan aikinsa ya gyaru. Aikinsa ya gyaru, ya canja daga yadda yake kafin Ramadan. Wannan shine alamun karɓa aiki. To ‘yan uwa, abin da zan tunasar da mu akai, ko kuma subhanallahi irin na buɗe mana abin da yadda za mu ga cewar yaya matsayin mu yake shine, yanzu tsakani da Allah, mutumin da ya gama azumin Ramadan guda 30 ya zo Idi, kun ga ana expecting ɗin da izinin Allah muna sa ran a cikin kwana 30 kowane dare, kamar yadda ya gabata Nabi alaihi salatu wasallam yake cewa Allah subhanahu wataala yana yanta bayan sa daga wuta kwana dare 30. Bayan dare 30 ɗin nan ga ranar Idi, ranar da ake yanta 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 masu manyan zunubai. To duk wanda aka yanta shi, duk bawan da ake yanta shi, dole ya canja launi. Kamar bawa ne yana cikin bauta, subhanallahi, kayan da yake sawa ya gagu, yanayin da yake yi, subhanallahi, ba shi da dama, ba shi da lokacin kansa. Ran da aka yanta shi fa, ran da aka yanta shi shikenan ya samu freedom, ya samu me zaka gan shi fes fes, yana da iko, yana da damar yi wanka, ya shirya, ya tafi harkokin shi. Haka ne. Saboda haka duk wanda aka yanta shi a cikin wannan watan Ramadan ya zo Idi, ba za ka taɓa ganinsa ya tafi gurin wasa ba. Shi ne kuma zai shirya wani ka abubuwan shaitana, zai je gurin kiɗa, zai je wurin mata, zai je wajen fasikanci, ko mace ta tafi wurin kiɗa, ko ta tafi wurin wasa, ko ta tafi wurin a ba zai ba. Da haka kowannen mu ya duba ya gani cewar kai ‘yantacce, kai da karan kanka kai wa kanka magana, da karan kanka ka ba wa kanka amsa cewar ‘yantaccen ne. Macen da aka ‘yanta ta, ba zai yi wa a ce ta yi azumin Ramadan guda 30 ta zo Idi, amma kawai hijabinta na ranar Idi ne, bayan Idi kuma ta falle kowace rana da irin mayafin da take sa, ta fito da gashi, ta fito da kwalliyarta, ta yi tabarruj, ta fita cikin maza, ta fita titi, ta saka turare, ta yi abin da ta ga dama. Ki tambayi kanki, ya azumin ki yake? Haka iyaye waɗanda suke ɗora 'ya'yansu akan cewar a yi musu kayan sallah, a yi musu hijabi ɗaya, wani lokacin ma ba za a yi hijabi ɗaya ba, duka sauran mayafai ne. An yi azumin Ramadan, mutum ya wahal da kansa a ƙishirwa da yunwa saboda bai yi shi daidai ba. In ya yi shi daidai, wallahi la'azima Allah zai ba shi shiryar da ba zai yi haka ba. Sai yara mukallafai 'yan mata, subhanallahi, kullum a basu su ci kwalliya su fita tsirara. Menene tsirara? Da kayan da ba hijabi ba, su fita waje maza su kalle su, su yi kwalliya, a fito da gashi. Wannan yana nuna hoton azumin da ka yi, wannan yana nuna fassarar ibadar da ka yi a cikin Ramadan. Saboda haka ‘yan uwa mu kiyaye. Ina daɗa yi mana nasiha akan cewar lallai lallai kowannenmu ya koma makaranta, ya nemi ilimi na sanin shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala, ya nemi ilimi na sanin Allah subhanahu wa ta'ala saboda ya zauna da shi lafiya. Mu nemi ilimi na wanda Annabi mu alaihi salatu wasalam ya kawo, da menene aikinsa, me ya koyar da mu, me ma'anar musulunci. Ina fatan za mu ji, za mu bi. Ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna daga cikin datattu a wannan wata mai tarin alkhairi da albarka. Allah ya karɓi ibadunmu, ya yafe mana kusakuranmu, ya mana muwafaƙa da shirya da mu da 'ya'yanmu da zuri'anmu da dukkanin ɗaukacin musulmi. Allah Ubangiji ya taimake mu akan mu daure, mu cije, mu danne dukkanin wani sharrin shaitan da sharrin zuciya. Allah ya taimake mu akan mu yi masa biyayya, mu so shi, mu bi shi, mu gode wa ni'imomin da ya mana, mu koyi da Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mu mai da shi ba wanda muke ƙauna a duniya bayan mahaliccin mu sai shi. To ƙaunarsa kuma ita ce mai koyi da shi. Duk yanda mutum yake fafutuka, yake propaganda, yake taɓa kumfar baki yana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, amma baya bin sunnarsa, Wallahi al'azimu sambatu yake yi. Yan uwa masu sauraron wannan tasha, ne mana fatan alkhairi da fatan za mu yi sallah lafiya, za mu je idi lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu. Ku kasance da wannan tasha a koda yaushe, insha Allah shirye-shiryenmu na bayan sallah za su fara zuwan muku da zarar an gama bikin sallah insha Allah. Don haka ku kasance da wannan tasha, ku danna alamar ƙararrawa, ku yi subscribing insha Allah. A duk lokacin da shiri ya zo za a sanar da ku cewar akwai sabon shiri, sannan kuma ku sanar da wasu waɗanda su ma za su amfana. Da izinin Allah shirye-shiryenmu na bayan sallah zai zama daban-daban daban-daban akan abubuwan da ya shafi rayuwarmu. Fatan mu fahimci addinin musulunci, fatan mu mu mai da musulunci shine gatanmu, fatan mu mu samu maslaha a cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya mana baiwa da shi, wato musulunci. Allah subhanahu wata'ala ya gyara rayuwarmu, ya arzurta mu da halal, ya buɗa mana ƙofofin arziki, ya ba mu lafiya, ya ba mu tunani mai kyau. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu a cikin bayinsa na gari. Wa sallallahu wa sallam ala wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu bi ihsanin ila yawmiddin. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.